Dosso, Tawa, kuma gobe le 11 a Agadez. Ba wai ville kin nan ba kawai yake zuwa Baba Tchiani ya hau jirgi daga Niamey ya sauka Dosso, ya hau jirgi ya sauka Tawa, ya hau jirgi ya sauka Agadez. A'a, Baba Tchiani a mota yake wannan dogon zagayen, kuma duka yana bi ƙauyuka a bisa hanya ana mushi tarbe, abin da yake nuna ma maƙiyan ƙasa cewa alhamdulillah, Nijar kinmu cikin alheri muke. A yau bayan babban taro da General Tchiani ya yi a gaban sojawa, ya musu discours da kira mai mahimmanci a Dosso, bayan shi sai ya yi taro da duka mutanen ƙasa, sarakuna, gouverneur, su AD da 'yan kasuwa gaba ɗaya. Subhanallah. Kameran za ta haɗi. Ana iska ne, ruwa ake shirin yi, iskan tana haɗawa ne, guguwa ne. Kun ga wannan iccen, mun hita yanzu daga labari. Wannan iccen zogale ne, amma sunan yawancin gidaje wannan wanda yatsa na take zogale ne. Yawancin gidaje za ku ga suna da shi, ba kwafto suke yi ba su sa da kuli-kuli da dage, a'a. Nan in sun yi soup suke yi da naman kaza ko kuma ma menene, soup suke su sha, tana maganin diabetes kuma abu ne mai kyau. Amma kuma wannan elmakan da kuke gani, wala ice ne mai matuƙar amfani. Nijar muna da shi diyawa, da matan amma ma'ilmanta za su yi. Zan mu koma cikin labarunmu da bayanin Baba Tchiani a Dosso da ya yi taro da amma duka suke kiran shi amma meeting ko kuma rencontre populaire, taro da 'yan ƙasa. A cikin wannan taron, AD da gouverneur da sauran manyan ma'aikata na région kin Dosso suka tashi suka yi ma Baba Tchiani bayanin duka halin Dosso. Babban abu da suka yi magana na tsaro da kuma na cewa région kin Dosso, daga bakin gouverneur, na cewa sun kama da ƙarhi don a yi noma a région kin Dosso, abin da ake kiran shi na grande irrigation. Suka ce akwai hectare diyawa diyawa wanda suka gyara, sun hiddo dubunnannuka tonkin shinkafa, kuma ya jinjina ma kamfani da ake kiran shi Ridi Niger na ƙoƙari da suka yi suke noma a Dosso kuma ake bunƙasa arziki. Abu da ya kamata mu ƙara dibawa a nan shine na cewa yanzu alhamdulillah Niger kinmu mun gane da cewa ci da kanmu nan shine abu mai mahimmanci. Gashi nan an fara ruwa. Kuma duka ƙasashe wanda su ne suke ci da abincinsu da kansu, su ne suke samu su yi arziki. Miliyarukan kuɗi ne suke hita. Daga wajen shi, shi Baba Tchiani da ya ɗauki dauri ya yi magana, ya ce yana gode musu na wannan tarbe da aka yi mishi. Ya ƙara maimaita musu na cewa dole ne mu haɗa kanmu don mu bunƙasa ƙasarmu. Daga Dosso ya ƙara gaya musu na cewa zancen noma, zancen kiwo, zancen kare ƙasa, mu haɗa kanmu don a yi shi. Ya ƙara maimaita zancen Fonds de Solidarité na cewa in dai zan mu iya duk abin da zan mu iya zubawa, mu zuba don a bunƙasa ƙasarmu. Daga wajen nan kira ne ya sake yi kamar yadda ya saba, Baba Tchiani, na ƙara haɗin kan 'yan ƙasa. Mutane za su gani kaman wasa ne ko kuma kaman wani maimaitawa ne. Baba Tchiani a discours kin shi kullum kiran 'yan ƙasa yake na cewa mu tashi mu kama ma kanmu, mu waye da kanmu. Abu ne wanda duka duniya da suka ci gaba shine suke yi. Taso da son ƙasa ga 'yan ƙasa. Duk ƙasan da 'yan ƙasanta ba su son ƙasa, ba su da esprit na sacrifice, to gaskiya babu inda za ta yi. Wannan shine ƙoƙarin da muka gani Baba Tchiani duk inda ya tafi yana yi. Abu ne yake cikin discours kin shi, in kun lura, abubuwa wanda baya wani dogon kewaye-kewaye, ba su da yawa. Son ƙasa, kare ƙasa, mu tashi mu yi aiki don mu kama ma kanmu abincinmu, mu shifka ma kanmu, kuma mu bunƙasa arzikinmu, mu yaƙi duka wani ɗan adawa. Discours ne yake yi wanda in dai mun gane, wallahi zan mu goya ma General Tchiani baya, zan mu tashi mu ma mu kama. Tunda ya ce a cikin ƙasarmu akwai mu isasshen ruwa, akwai mu hilaye, akwai mu matasa. Kenan kawai aiki ne ya kamata mu tashi mu duka ƙasashen da muka hita waje muka gani suna ci gaba, wannan abun shine suke. Ka yi aiki don kana son ƙasanka, ba wai don a baka makami ba ko kuma don ka sace kuɗin ƙasa ko kuma don ka yi wani abu. Ka yi aiki don ƙasarka, sannan kuma a tashi a kare ƙasa, mu goya ma sojawanmu baya, kuma mu nisanci ta'addanci. Cikin wannan taron ne kuma ana sa ran daga yau, in ya ƙare dogon ziyaran shi a Tawa, gobe ranar 11 insha Allah Baba Tchiani zai isa Agadez. Gari guda uku General Tchiani ya bi su a motoci ya huce. 'Yan adawa sun yi shiru.
Maƙiyan ƙasa kamar an kashe. Allah ya ƙara kare ƙasarmu Nijar, Allah ya ƙara kare shugabanmu, Allah ya bashi shi General Tchiani da duka masu mulki na ƙasarmu yau. Allah ya ba su zuciyan yin aiki don kare ƙasarmu, don bunƙasa ƙasarmu, ya zamanto abin da suke faɗi kuma za a yi shi a gaskiyance. Sai mu haɗu da ku kenan da ƙarin bayani na visit kin shi na Tawa. Kuma gobe 'yan Agadez ku shirya, babban bako gobe le 11 insha Allah Baba Tchiani zai sabka can. Sai mu haɗu da ku da sauran bayani insha Allah. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.